ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Yau safiyar Alhamis kenan ko? Tara ne ko yau ko? 9 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1442, wacce ta daidai da 24 ga watan Disamba, shekara ta 2020 daidai. Muna cikin littafin Silsilatu Mufsidatul Qulubi, littafin da wato yake jero mana ɗabi'o'i munana, ɗabi'o'i waɗanda suke munana, ɗabi'o'i na zuciya, ayyukan zuciya wanda suke lalata zuciyar munana. Muna cikin na uku kuma, shine aljidalu wal mira'u. Za mu dora inda yake mana bayanin munana, an gane, daga ciki yake mana bayanin wato irin jidali wanda ba a so, almazmum kenan. Ai muna cikin sa ko? Aljidalul mazmum, wato musun da ba a so, musun da shari'a, an gane ko, ta aibata shi, ba ta so. To a cikin malam yake ta jero mana ayoyi da hadisai na munan nasu, shine yake ta jero mana. Ina jin za mu dora maka dan samu wani waje muka tsaya ko? Shine inda za mu tashi, wa qad hasalat ko iddatu muhawalatin min al mushrikina fil jidal bil batil. A ƙarƙashin da yake cewa shi musu da jayayya ɗabi'a ce ta kafirai, ba ɗabi'a ce ta mumini ba, duk da cewa ɗabi'a ce ta ɗan adam gaba ɗaya ma dai. To amma duk da haka kafiri ya ƙoƙarin musu akan ɓanna, an gane, ya ta jayayya akan ɓanna don ya ruguza gaskiya, wannan al'adar kafirai ne. To shine zai kare ma bayani, al'adar kafirai ce wannan. Shine cewa qad hasalat iddatu muhawalatin, hakika an samu wato ƙoƙari kaiwa da kawowa, an gane, masu yawan gaske, min al-mushrikina, daga mushrikai, fil jidali bil batili, wajen jayayya akan banna, fi ahadin nabi, a zamanin annabi. An samu sun yi fafutuka, sun yi ƙoƙari wajen su jayayya, an gane, akan su jayayya akan ɓanna, za su yi jayayyar don su kawar da gaskiya. An samu labarinsu da yawa a zamanin annabi. Wajadalu as-sahaba, sun yi musu da sahabban annabi, bil batili, da ɓanna. Ga misali, qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi. Allah ya ce kar ku ci abin da ba ambaci sunan Allah akai ba. Innahu wa innahu lafisqun, fasikanci ne hakan. Cin yanka ba tare da ambaci Allah ba, an gane, ya zama mushe. A yanka dabba ba a ce bismillahi ba, ba ambaci Allah ba, Allah ya ce kar ku ci wannan abincin, kar ku ci. Yin hakan fasikanci ne. Wa inna shayadina, shaydanu ne, layuhuna, suke yin waswasi, ila auliyaihim, zuwa masoyansu kafirai, li yujadilukum, kaga mahallin karatun, dan su yi musu da ku, an gane, su suke cusa musu irin waɗannan ra'ayyuka. Ai ku ci, ba sai an yanka ba, sai an yi bismillah ba, ba sai an yanka ba. Kafirai ne suke musu da ku, ka ku sabon annabi kenan. Kafirai ne, shaidanu ne suke yi wa kafirai waswasi dan su rinka musu da ku. Wa in ata'tumuhum, Allah ya ce idan kuka bi kafiran nan, innakum la mushrikuna, kuma mushrikai ne. Duk abin da kafiri ya kiranka akai bata ne, shirka ne. Idan kuka bi su, inji Ubangiji subhanahu wataala, ya ce kuma za ku zama irin su, za ku zama mushrikai. Yuhuna, mala ya ce me ma'ana yuhuna? Yuwaswisuna, su ne muku waswasi, su ne wa ainihin mu'mine waswasi, su ne wa kafirai kai waswasi, ila auliyaihim. Su waye auliyaihim? Mala ya ce al-kufari, kafirai kenan. Liyujadilukum, dan su yi musu da ku, bi hadhihi al-hujjati, da wannan hujja, allati yuriduna biha dahd al-hukm ash-shar'i, wacce suke so su murkushe, wacce suke so su dandake hukunci na shari'a, an gane, wa huwa al-haqu, ita ce gaskiya. Suna son su ga sun dandake gaskiyar nan, sai shaidanu sai su zo su ta yi musu wahayi a zuciyarsu, shine sai ta musu waswasi, ga abin da za ku ce, ga abin da za ku ce, ga abin da za ku ce wa musulmai, dan su ga dan kurugurguza ainihin wato gaskiya, kurugurguza hukunci na gaskiya. Fahum yaquluna, za su rinka faɗe ne, lil muslimina, ga musulmai, ga irin wahayin da suke musu, ma zabatumuhu bi aidikum, wai abin da kuka yanka da hannunku, takuluhu, sai ku rinka ci. Wa ma qatalahu Allah, abin da Allah ya kashe shi, yani yana nufin mata hatafa an fihi, abin da ya mutu ba tare da an yanka ba, mushe kenan.
An gane, la takuluhu, ba za ku ci ba. Gajerin wahayin da, an gane, shaidanu suke wa kafirai, su rinka kurustar da su rinka ja da musulmai. Yaya abin da ku kashe da hannunku za ku ci, sai abin da Allah ya kashe? To ai abin da Allah ya kashe ya fi falala, shi ya fi cancanta a ci, ba abin da kuka yanka da hannunku ba. Haka abin da suke zuwa suke musu da su kenan. Shi kuma Ubangiji ya ce a'a, abin da ya mutu a karan kansa mushe ne, ba za a ci ba, sai abin da kuka yanka da hannunku kuma kuka yi bismillah. To amma sai kafirai su ringa cewa, to wannan wani irin tunani ne? Ga abin da Allah ya kashe, ai shi ya cancanta ku ci, sai abin da kuka yanka da hannunku. Ka rigima ce da gaskiya kawai. Unzur, sai Allah, sai malam ya ce ku kalla ila mantiki ahlil jahiliya, irin maganganun mutanen jahiliya da suke yi wa musulmai. Faraddallahu alaihim, sai Allah ya yi musu raddi, mukhatiban almuslimina, yana magana da musulmai, yana cewa wa in ata'tumuhum, in har kuka bi kafirai, innakum la mushrikuna, kuma mushrikai za ku zama in har kuka bi su. Wanda ya yarda da cewa cin mushe ya halatta ko a yanzu ne ai, in ya ce cin mushe ya halali ne, ya kafirta. An gane, domin halatta haramun kafirci ne, kamar yadda haramta halali shi ma kafirci ne. Don haka duk wanda ya yarda cewa cin mushe halali ne ya kafirta. Idan kuka bi su akan wannan ra'ayi nasu, akan wannan jayayya tasu, haƙiƙa kuma kun zama mushrikai. Fa kulluhu qadarullah, duk gaba ɗaya kaddara Allah ce. Hatta allazi zabahu insanu, har wanda dan adam ya yanka da hannun nasa, bi qadarin min Allah, kaddara ce ta Allah, Allah ne kaddara ma kuma shi ya ce ayi. Wala bahimatu, dabba, matat, idan ta mutu, bi hatafi anfiha, a karan kanta. An gane, haka kawai, ba ma wanda ya dake ta, ba wanda ya make ta ma, sai ta mutu a karan kanta, bi qadarin min Allah, ita ma kaddara Allah ce. Raddin da Allah ya ba kafirai kenan. In kun yanka da hannunku, Allah ne kaddara. Ita ma wannan mutuwar Allah ne ya kaddara ta. Idan ta mutu ba yanka ta aka yi ba, a karan kanta, ita ma kaddara ce ta Allah. Lakin na hadha alqadara, sai dai ita waccan kaddarar wacce Allah ya ce dan adam ya yanka da hannunsa, abahahu Allah, ita Allah ya halatta. Wacce Allah ya ce ku yanka da hannun naku, kaddarar da Allah ya halatta ta ce. Idza waqa'a zabahu, idan yankan ya abku, bil yadi, da hannu, ma'a tasamiyati, tare da bismillah, ita kuma ita wannan kaddara ce wacce Allah ya halatta ta. Ka kama dabba da hannunka ka yanka ta ka ce bismillah, ita ma kaddara ce ai. Ita kuma ita ce kaddarar da Allah ya halatta mana mu ci. Wa hadha alqadaru, amma wacce kaddara wacce dabba ta mutu ba tare da an kashe ta ba, ba tare da an yanka ta ba, haramahu Allah, ita kuma Allah ne ya haramta ta. Idza waqa, idan ta faru, wa huwa, ita ce an ta muta, dabba ta mutu, hatafa an fiha, a karan kanta. To ita ma kaddara ce ta Allah. To wannan kaddara kuma Allah ya haramta mana cinta. Shine a raddin da Allah ya ba wa kafirai. An gane da kyau. To amma kafirai su sai suka ɗauka ai dai kaddara ce ta Allah, me isa muka fi yadda ba mu yadda da kaddarar, an gane, da Allah ya kashe dabba a ce a ci ba? Kaga jayayya ce da banna. An gane, a kirkiro wani abu a yi ta jayayya, a yi musu da kai, aka yi ta musu, a yi ta musu, dan ainihin a kawar da gaskiya. Wai abin da Allah ya halatta a ce ba za a ci shi ba. An gane, su batar da mutane akan wannan, sai abin da Allah bai halatta din ba shi suke kiran al'umma da ayi. Wanzur, malam ya ce kalli, ila hadhihi almahajjati, kalli wannan jayayyar, kalli wannan musamma da za a rawaito mana. An Abdullahi bin Abbasin, daga Abdullahi dan Abbasin, kala ya ce ata unasun annabiya, wasu mutane sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faqalu, suka ce ya Rasulallah, ya annabin Allah, ana akulu ma na qatulu, yanzu sai mu ci abin da mu muka kashe da hannunmu? Wala na akulu ma ya qatulullah, ba za mu kashe abin da Allah, ba za mu ci abin da Allah ya kashe ba. Kaga jayayya ce da banna, jayayya ce da banna mala. Fa anzalallah, sai Allah ya saukar, kaji sababin saukar ayar, sai Allah ya saukar da cewa fakulu mimma zukira smullahi alaihi, ku ci abin da aka ambaci sunan Allah akai, in kuntum bi ayatihi mu'minina, in har kun zamo mu'minai ne ku da ayoyinsa. Ila qaulihi, har izuwa faɗin Allah da ya ce wa in ata'tumuhum, idan kuka yi biyayya ga kafirai, innakum la mushrikuna, kuma mushrikai ne. Kaga jayayya ce akan banna. Ga abin da Allah ya halatta, ga abin da ainihin Allah madaukakin sarki ya haramta, su kuma sun fi kira zuwa abin da Allah ya haramta. An gane, ya zai mu abin da muka kashe da hannunmu, abin da Allah ya kashe da hannunsa ai ya fi kima.
Abinda Allah shi ya kashe ai ya fi daraja, ya fi martaba, ai shi ya kamata a ce mu ci. Kaga mushe kenan, cin mushe kenan. Abinda muka yanka da hannun mu a ce shi za mu ci, jayayya ce akan banna, al'ada ce ta kafirai. Shine malamin hujjar da yake ta kawo mana. Yace wa qala ta'ala, Allah ya ƙara faɗe wasifan mujadalatal mushrikina, yana mai siffata mana jayayyar da mushrikai suke wa annabi. Lamma ra'ahu Muhammadun fi mi'rajihi, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga ayoyin Allah a cikin mi'rajinsa, ya suka ringa jayayya da annabi akan wannan. Ga Allah ya ba mu labari akan wannan ayoyi na Allah da annabi ya gani. Da Allah shine ba su radda yake cewa ma kazabal fuadu mara, zuciyar annabi ba ta yi ƙarya akan abin da ta ce ta gani ba. Afa tumarunahu, ya ko kafirai, dan me kuke musu? Ka gani, jayayya kenan, musu kenan, ga mahallin karatun. Dan me kuke jayayya da annabi akan abin da ya ce ya gani? Jayayya ce akan banna, al'ada ce ta kafirai. Shine abin da malamin yake so ya nuna mana. Ai ma'ana a tujadiluna ya ayyuhal mushrikuna, ya ku mushrikai, dan me kuke jayayya da Muhammadan, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ala ma arahu Allah, akan abin da Allah ya nuna masa min al-ayati, na ayoyi, wa tukazzibuna, ku ringa ƙaryatawa, wa tushakkikuna, ku ringa sa kokonto. Dan me? Dan me da Allah ya nuna ma ayoyin nan ya zo ya gaya muku, dan me za ku ringa jayayya? Ana nuna maka al'ada ce ta kafirai. Su komai sun yi jayayya inda akan gaskiya ne, yayin da musulmai suka zo da ita ko yayin da annabin Allah ya zo da ita, sai sun ja, sai sun yi jayayya, ɗabi'ar su ce. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara gaya mana a waɗansu ayoyin, wa in jadaluka, idan sun ma jayayya, faqul, ka ce Allahu a'lamu bima ta'maluna, Allah shine masanin abin da kuke aikatawa. Allahu ya hukumu bainakum, Allah shi zai hukunci tsakaninku, yawmal qiyamati, rana alqiyama, fima kuntum fihi takhtalifuna, cikin abin da kuke sassabawa a cikin sa. Fa hadhihi al-aya, wannan aya, nazalat, kuna ji, ta sauka ne ala nabi, akan annabi sallallahu alaihi wa sallama, lamma jadalahu al-kufaru bil batil. Al'ada kafirai ce, lokacin da kafirai suka ja da annabi akan banna. Fadafa'ahum bi qawlihi, sai Ubangiji ya ba su raddi da faɗin sa cewa a'lamu bima ta'maluna, Allah madaukakin sarki shine masanin abin da kuke aikatawa. Ay min al-kufr wat takzibi, dan abin da kuke kai kafirci ne, abin da kuke kai karyatawa ne kan gaskiya. Wa amarahu, Allah ya umarci annabi bil i'radi, da ya kauce ya bujire an mumaratihim, akan jayayya da su, ya share zai rabu da su. An gane, saboda shi mai jayayya duk wa'azin da za ka yi baya ɗauka fada, kawai ka rabu da su, ka daina ma jayayya da su. Siyanatan, kawai don kare kansa, anil ishtigali bi ta'annutuhim, dan kada ya shagala da wannan musun da jayayya da suke kenan. Har yau har gobe abin da aka dora ma kai kenan, ya ku al'umman musulmai. Don da ka san in kai mawa'azi ba zai ɗauka ba, mai taurin kai ne, mai jayayya ne, ba a musu da shi. An gane, kawai rabu da shi. Duk sanda ya zo ya ci mutunci, kawai rabu da shi, ka rabu da shi. Amma ka tsaya yi man raddi, to ba za ku koyar da addinin Allah ba. An gane, kullum sai ya zama a cikin raddi. Kaga ina zancen fahimtar addini, ina zancen koyar da bayan Allah addinin Allah, ba za a yi ba. To shi ma haka aka umarci annabi, aka ce rabu da su kawai. Li'anna sahibal inadi, kaga ga karatun nan kun ji ko? Domin mai gaddama, mai jayayya, la yanfa'u ma'ahu niqashu, duk tattaunawar da za ku yi da shi ba zai amfane shi ba, kawai jinka zai. An gane, saboda gaddamamme ne, mabannaci ne, ba zai yadda da kai ba. To duk mutumin da aka ce yana da gaddama, an gane, bai yadda da gaskiya ba, ba zai ɗau gaskiya ba, malam, duk tattauna da za ku yi ɓata lokacin ka za ka yi. Shine la yanfa'u ma'ahun niqashu, kar kuma ka yadda ka ringa yi har yau har gobe. Haka Allah madaukakin sarki ya gaya wa sayyidina Rasulullah. To mu ma kuma ya jage za har mu yanzu, wanda kake sa ran zai fahimta, akwai alamu, malam, shi yake za a kawo hujjoji, a yi jawabai, a yi bayani, a kawo ayoyi da hadisai, shikenan. Wanda kake tunanin ba zai yi ba, kar ka yadda ka tattauna da shi, rabu da shi. Malam ya ci gaba da kawo mana hujjoji. Malam ya ce wa mimma yujadiluna bihi bil batili, yana daga abin da suke jayayya da shi da banna, alqur'anu, alqur'ani. Kafirai suna ƙoƙarin duk sanda akan alqur'ani sai sun ƙoƙarin su kawo banna don su ingije, su ture abin da alqur'ani ya zo da shi. Allah ya ba mu labari, ma yujadilu fi ayatillah, Ba wanda suke jayayya a cikin ayoyin Allah. Allah ya ce kaza, a rinka ƙoƙarin jawo maganganu na yadda za a kore wannan maganganun na Allah, a jiya da waɗannan ayoyi na Allah. Allah ya ce illal ladzina kafaru, sai kafirai. Duk wanda kaga suna jayayya a cikin Alqur'ani, Allah ya ce kaza, su kuma to aiko kaza, aiko kaza, ai kaza, ai kaza. Ba masu kore ayoyin Alqur'ani, masu musu a cikin Alqur'ani, illal ladzina kafaru, inji Allah, sai kafirai. Fa ana Abdullahi bin Amrin, an karbo daga Abdullahi dan Amru radiyallahu anhuma, ya ce annan nabiyya, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qala, ya faɗa ya ce, la tujadilu fil qur'ani, kan ku ringa jayayya cikin alqur'ani, fa inna jidalan fihi, domin jayayya cikin ayoyin alqur'ani kufurun, kaji ba, kafirci ne. Daman can kuma Allah me ya ce? Illal ladzina kafaru. Ka gani, kaga annabi ya ƙara tabbatar mana. Saboda haka a matsayin ku na ku musulmai, kada a jawo aya alqur'ani kai kuma ka jawo wata aya alqur'anin dan ka kore ta. Ai shine musu da ayoyin alqur'ani. Kai kuma ka kawo su zantuttukan ka na duniya, an gane, dan ka ruguza wannan ayar alqur'ani. Shine kai ka zo da banna dan ka kore abin da ayar ta tabbatar. An gane, ba masu yi da wannan sai Allah, sai kafirai. Kuma yin hakan kafirci ne, Allah kiyaye mu. Wa aidan, malam ya ce har yau, qad hasalatil mujadala, an samu musu da jayayya ma ya tabbata, ya samu min dhi'afil imani, daga masu raunin imani. Malam bayan ya gama jero ma ɗabi'a ce ta kafirai musu da jayayya akan ɓanna, su ɓanna akan ɓannar su, kan ɓannan nan suke ƙoƙarin su ja da gaskiya, su ture gaskiya don su tabbatar da ɓanna. To ana samun masu raunin imani ma, ko da musulmai ne, in dai suna da raunin imani, su ma za ga suna ja, za ga an gaskiya ta zo sai sun ja da ita. Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu imani mai ƙarfi. Bari ya kama misali. Qala ta'ala, Allah ya ce, kama akhrajaka rabbuka min baitika, kamar yadda Ubangijinka ya fito da kai daga gidanka, bil haqqin, da gaskiya, tunda yaƙi zaka. To wa inna fariqan, wasu jama'u, min almu'minina, daga mu'minai, lakarihuna, ba sa so, ba sa so. Kaga masu raunin imani kenan. Eh, da suka yi musu da kai, bari ka ji musun. Yujadilunaka, su waye waɗannan? Masu raunin imani ne fa, kuma sahabbai ne. Kaji ake gaya ma, ashe jayayya akan gaskiya, wanda yake gaskiya ka ji ana jiya da shi ma, ana samun mumini mai raunin imani ma, shi ma yana ja. Gashi yujadilunaka, sai suka ringa jayayya da kai, fil haqqin, akan gaskiya, shine fitowar taka, ba da ma ta bayyana, bayan gaskiya ta bayyana. Ka annama yusaquna ila al-mauti, sai suka rinka, inda ka san ana kora sai zuwa mutuwa, sai suka rinka ja da kai. Wahum yanzuruna, kamar a jawo mutum ta ƙarfi da yaji ne za a kai shi ainihin mahauta a yanka shi, haka suka ringa daddakirewa. Wai mu me yasa ka fito da mu yaƙin nan? Da wani dalili? Yaƙin nan ba bai cancanta mu fito ba. Kaga masu raunin imani ne, an gane, ya suka zamo tafiya wajen yaƙin kai ka ce ana kora su zuwa me? Zuwa mutuwa ne. Barka ji labari. Yace lamma aikanu bil qitali, lokacin da suka tabbatar sai an fafata, sai an yi yaƙin nan, wa annal musadamata, bugu da sokekeniya, atiyatin, lalle sai an yi ta, an gane, sai an kwama da kafirai. Karihu zalika, saboda raunin imaninsu sai suka ki haka. Wa qalu, sai suka ringa cewa, lima, ga musun, wai saboda me, lam tukhbirna, kaji ba, wai saboda me annabi baka ba mu labarin anna sanalqi al'aduwa, yaƙin nan za mu gami da makiya ba, hatta na ta'ahaba, har mu yi kimtsi, mu yi shiri, lizalika, dan haka, wa nasta'idda, mu yi tattali, mu tanadi makamai. Kaji kuma alhali shi kuma shi kansa annabi bai fito dan haka ba, shi ma annabi bai fito dan haka ba. Wa nahnu kharajna lil 'ir wal qabila, yaƙin Badar ne da aka fito, da aka fito yaƙin Badar, ba inda annabi shi kansa ya san za a fito ne yaki. Kafirai aka ji da suka fita fatauci zuwa Sham, annabi ya samu labarin ga sunan sun taho. Daman ya sa ainihin idanuwansa, securitinsa, security duk an sassa su, ya baza su, an gane. Nan da nan suka gari sayo ga kafiran Maka nan da ayari, an gane, na fatauci da dukiya mai yawa. Sai annabi ce to ba sai an ga al'umma ba, duk wanda yake kimtsa yanzu a zo a fita don aje a tare su. Shine zaka ji ba fita da kayan yaƙi sosai ba.
Tunda an fita ne, su kansu ba su da kayan yaƙi, fatake ne ko 'yan kasuwa ne, a tare su a ƙwace dukiyoyinsu. Ka san hikimar wannan ƙwace dukiyoyin? Dukiyoyin muhajirai ne da suka bari a Maka, ba zaluntar su aka yi ba. Sai yasa mafi yawa idan an karɓo wannan dukiyoyin ba a ba mutanen Madina. Ka karanta tarihi, in an karɓo su muhajirai kaɗai ake bawa, saboda duk muhajirin da ya hijira ya bar matansa, ya bar ainihin gidajensa, ya bar shagunansa tafka tafka cike da dukiya, da haka suka bar su. Haka kawai mutum ya ɗau buta kamar zai je ya kama ruwa a jeji, sai ya yadda butar ya falle, haka suka ringa yi. To duk sanda suka tafi fatauci kafaran ba dukiyar can, su kuma musulmai suna tafiya ya zuwa fasa kanti, an gane, a ɗebe a kwashe, suka ƙara jari. To duk sanda suka tafi fatauci Sham, an gane, sai annabi ya ce to a tashi jama'a, an ji labari a je a tare su a kwato wannan dukiyar. Bai daidai ba? Ya yi daidai a musulunci. Da Allah ana ganewa, an gane hikima ta ɗaya kenan. Hikima ta biyu, a kassara me tattalin arzikinsu. Shine yanzu abin da kafirai suke mana. Za a ga kafirai duk inda musulmai suke sun kare tattalin arzikinsu. Ka gane, saboda in har kuna da arziki to ta nan za ku bauta wa Allah, ta nan za ku ji daɗin bauta wa Allah, ta nan za ku iya kafirai. Yanzu za mu iya kafirai mala? Ina dukiyar? Kaga dai ba ku da nukiliya, ba ku taɓa yi ba. Ba wani garin musulmai cikakke da suke da nukiliya, ina jin. An gane, garin musulmai cikakku babu duk duniya, ina jin. An gane, dan mutanen Pakistan akasarin su yan shi'a ne, baka san wannan ba. An gane, Iran yan shi'a ne. In sun ɗauko nukiliyar mu musulmai za su zazzagawa. Kar ka ɗauka kafirai za su zazzagawa, wallahi su ba sa yaƙar kafirai. Ɗan shi'a bai taɓa yaƙar kafiri ba tun da yake a tarihinsa. Ka je karanta tarihin ɗan shi'a ka ji, bai taɓa yaƙar kafiri ba, sai dai yaƙi musulmai. Na ba ta an gane, su a wajensa shine kafirai a wajensa. Da Allah ana ganewa. To kaga tattalin arzikin mu yanzu in kai tsaye kai nazari, duk garuruwan musulmai ba mu da shi. To wannan hikima ce ta musulunci, haka ake yi. Wadan aka bar su da dukiyar nan da ƙarfi, sai su zo su yaƙi musulmai, su murƙushe musulmai. To yau mun wayi gari malam, saboda sakaci na shugabanni, sakaci na musulmai, rauni na imani, gafala malam, duk mun ƙyale abubuwan da Ubangiji ya ce mu mun daina, ba ma yi. Yadda tattalin arzikin mu zai ginu ba a yi, babu. Yadda za mu tanadi makamai ba a yi, babu. Allah ya tsare, Allah ya datar da mu.
Ba ga ta a gida ba, ba yadda Obasanjo ya karya arewa.
To kaji.
Ba ga ta a gida.
Kaji a gida ma yanzu ga yadda dai duk wanda ya hau mulki a Najeriya sai ya yi ƙoƙarin ƙasar arewa. Kafiran kenan, musulman sun hau sun ƙara bin me? Sun ƙara bin ainihin wato sawayen kafiran. Arewa dai ake ta kassarawa, ita ake ta kassarawa, saboda ai nan ne inda arzikin yake, nan ne inda musulman suke. Da Allah ana ganewa, idan aka ce yau an kassara mu, to me za mu iya yi? Allah ka datar da mu, Allah ka jibinci lamarin mu. Shine hikima. Wai hikima ta biyu nake gaya muku na fita a tare ayarin can. Akwai hikimomi da yawa da malaman tarihi suke faɗe idan ka karanta tarihin Badar. Yani duk karanta tarihin Badar zaka ji me hikimar yin yaƙin Badar, me hikimar dan abin da ya haifar da yaƙin Badar. An tafi tare ayarin nan ne gashi, an gane, wanda ba su da makamai, ba su da kayan yaƙi. Shi ma nan annabi sai ya ce duk wanda yake da kimtsi yanzu ya zo mu fita. Zaka ji ba kowa ya fita yaƙin Badar ba, mutum 300 ne kawai da 13 sun fita tare ayari. Abu Sufyan nan da nan ya ji labari, shi ma yana da security sa, kowa yana da yadda zai, yana da yan labarinsa da ake ga annabi nan ya fito zai tare ku. Nan da nan ya tashi waɗansu mutane ya ce ku danna Maka, a je a gaya mutanen Makka ku fito ku kare dukiyarku. An gane, dan ba zan iya ba. Shi kuma ya iya ƙoƙarin yadda zai bi wata hanyar da yake tunanin za su haɗu da annabi, ya buɗe ya fice. Saboda haka cikin ikon Allah ba haɗu ba, sai annabi bai haɗu da ayarin Sufiyanu ba. Yana tafiya zai nufi inda ya bauɗe ɗin, zai nufa ayarin Maka su Abu Jahal, an gane, ya ɗauko tawaga da 'yan daba sun taho don su kare dukiyar, sai suka yi kacibin da Abu Sufiyana ya kuɓuta, sun kuɓuta da dukiyarsu. An gane, ya ce a koma, in ji su Abu Jahal, a koma a ji a yaƙi annabi, don mu ba za mu yadda da irin wannan raini ba. In ji ba Abu Jahal. An gane, ba za mu yadda da ringa tare mana dukiya ba. Masu hankali daga cikin kafirin suka ce a kada a koma, tunda dai dukiyar mu ta kuɓuta, mun fito don me? Mun fito don mu kare dukiyar mu, mu koma. Akai akai, an gane, kangararru irin su Abu Jahal masu jiji da kai, yana da girman kan tsiya. An gane, shine fir'aunan hazihi al-umma, ya ce Allah ya mun je, ba za mu yadda da irin wannan abu da yake mana ba. To kaji yadda Allah, hikimar Allah kenan, ya suka tawo. Annabi ya ji labarin, to ai sun tawo kuma, a sai a koma.
Shi ne waɗannan su kuma masu raunin musuluncin, mu ba yaƙi muka fito ba, mun fito kawai mu kama ayari lafiyayya, babu ainihin wato tijara, ba yaƙi za a yi ba, mu mamake, mu ƙwace, mu samu alheri, ganima salin alin, ko ba haka ba ne? To shine gaji inda raunin imanin nan ya musu tasiri, suka ringa ƙorafe ƙorafe. Shine Allah yake ba mu labari. An gane ƙorafin nan da suke yi, bature gaskiya ba ne, yaƙi ai gaskiya ne, tunda annabi ya ce a fito, ya fito ne don ya hallaka ku. Shi ma ai bai san hakan za ta faru ba, ko an gane ko? Amma hakan Allah ya yi, kuma Allah ya saukar da aya ya ƙara ƙarfafar annabi, ya ce ku je. Daman Allah ya gaya wa annabi, ya ce immal iru wa imman nafiru. Daman ashe kaji Allah, annabi ya yi mafarki, Allah ya gaya mar, ya ce eh, a cikin ɗaya za ku samu ɗaya, amma bai yanke mar ba, ya ce lallai ayarin nan za ku samu. Allah ya ce ko dai ku tadda ayarin nan ku kame ne muku alƙawarin haka, ko kuma me, ko kuma za ku gamu da dakaran sojoji na runduna ta yaƙi da za a kwama, ita ma in kama za ku samu nasara. Haka aka yi. Dukiyar ɗaya ba su tafi da ita ba, da dukiyar gaba ɗaya suka taho. An gane yaƙin Badar, aka zo aka yi yaƙin Badar ɗin, Allah ya ba musulunci nasara, aka lallasa kafiran nan. A nan aka kashe su Abu Jahal, kafirai 70 aka kashe ɗirka ɗirka. An gane, wanda tun daga kashe su musulunci ya fara nasara. Malamai suka ce tun daga yaƙin Badar musulunci yake ɗaukaka har yau. An gane, sai ku da kuka zama raunana ku musulmai, sai sa musulunci yake rauni. Amma ba dan raunin mu ba da musulunci ba zai rauni ba wallahi. Raunin mu ne ya jawo haka. Amma tun daga yaƙin Badar sai ya zama yaƙi ne algazawul hasuma ake ce mar, yaƙi ne na fiddare ne. Tun daga ranar kafirai suke shayin musulmai janu, musulmai na gaske, ban ce mu ba, ina ba ta an gane, duk musulmi na gaske, na rantse da Allah kafirai suna shayin sa har yau. Tun daga yaƙin Badar da aka yi ne aka kashe 70, aka kama 70, na ba ta an gane, aka yi fata-fata da su, aka samu dukiya mai kyau. An gane, sababin jari, sababin arziki, wasu suka fara tashi da arziki a wannan lokaci. Yaƙin Badar ne da aka yi. To shi ne suka ringa cewa wa ma kharajna lil jaishi, mu ba mu fito don mu tattaru mu gamu da mayaka da za a kwama yaƙi ba, mu mun fito ne lil ir wal qafila, kawai don mu haɗu da me, don mu haɗu da ayari na fatake, an gane, da za mu ƙwace dukiyarsu. Mu abin da muka fito kenan, amma ba mu fito don mu kwama da ainihin kafirai ba. Amma ya kaji sababi ko, kamar da na gaya ma, fa haza, wannan ai kana jidaluhum, ko jidali ne daga me, daga raunanan muminai, daga masu raunin imani daga cikin muminai, wanda su ma ba dan wannan raunin imanin ba da bai sabbaba haka ba. Me malamin nan yake so ya nuna ma? Yana so ya nuna ma duk inda ka ji jayayya akan ainihin rigima da gaskiya, kaga wani yana rigima da gaskiya da ɓanna, ya yi ƙoƙarin kawo ɓanna, ya yi rigima da gaskiya, ɗayan biyu ne yake haifar da ita: ko dai kafirai, dama al'ada su ce, ko kuma a cikin musulman sai masu raunin imani. Kuna gane karatun? Allah ya ƙara ganar da mu. Wa mujadalatul kuffari, malam ya ce jayayyar da kafirai suka ringa yi lil anbiya in ga annabawa kanan mawjudatan, ai wannan ai samammiya ce daman, ma'a wujudin rusuli, duk annabin da Allah ya aiko, duk inda Allah ya aiko annabi sai kaga an samu kafiran wannan zamanin sun ja da annabin wannan zamanin. Wannan al'ada ce mala, al'ada ce ta kafirai. Fa hadha hudun, ga annabi Hudu, bara baka labarin sa. Lamma naqashahu qaumuhu, mutanansa sun yi munakasha da shi, sun tattauna da shi, wajadaluhu, sun yi rigima da shi, sun yi jayayya da shi, fil asnami, akan bautar gumaka. Bautar gumaka ba banna bace, amma ba su ƙyale ba, yadda suka yi ƙoƙarin su kawo hujjoji su ma akan a ci gaba da bautar gumaka. Qala ta'ala, Allah ya ba mu labarin su ala lisani Dawuda, akan ala lisani Huda, akan harshen annabi Hudun, ko ala lisani Hudin. Wannan yana daga cikin sunayen da ya halatta a yi mata tanwini. An gane ko? Eh, kalli harafansa ɗaya, biyu, uku, ko? To duk suna da aka samu na annabawa, an gane, kaga alami ne dai. A ƙa'ida alami ai baya maki kisra. To amma in ya zama alami sai kuma ya zama sulasi ne, an gane, kuma wasu duhu an mai sukunun, tsakiyarsa akwai sukuni, ka gane, to wannan yin sarifu yana sarrafuwa. Kalli Hudu, ba uku ba ne? Tsakiyarsa menene? Sukuni, ko ba sukuni ba? Nuhu ko uku ne ko? Tsakiyarsa me? Sukun. Ya ka ce Nuhin, ka gani yana ɗaukar tanwini malam, tare kuma da cewa alami ne. Hudun yana ɗaukar malam. Na fata an gane, duk za ku koyi wannan a nahawu. Ala lisanu Hudin ya halatta kai mata tanwini malam, ba ka ce ala lisanu Huda ba. Dan Allah ana ganewa, saboda me? Saboda alami ne ai.
Shi kuma alami ai ka'idar sa, a ka'idar duk suna da aka ce fitacce ne, ai kun gane ma'anar alami. A Larabci muna da suna da aka ce masa alam, an gane ko da yake illa takan zamo illa tara. Duk sunan da aka same shi yana da illoli daga cikin illoli guda tara, to baya ɗaukar tanwini. Da Allah ana ganewa? Eh, in malam ya zo duk zai koya muku. Ala lisanu Hudin qala, Allah yake cewa qad waqa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadabun. Annabi Hudu ne yake ga kafirai, ya ce fushin Ubangiji, an gane, da azabar Ubangiji ta tabbata a gare ku. Saboda me? Atujadiluna ni, kaji ko? Kaga musun da ake so a gaya ma kenan. Kafirai sun yi wa annabawa. Annabi Hudu ne yake ba mu labari, an gane, Allah ne yake ba mu labari akan harshen Annabi Hudu. Yanzu ku ringa jayayya da ni fi asma'in, akan gumaka, sammaitumuha, sunayen da ku kuka kirkiro duk kuka ba su, antum wa aba'ukum, da ku da iyayenku, ku kuka kirkiro waɗannan sunayen, ku kuka kirkiro waɗannan gumakan, kuka ba su sunaye. Ma nazzalallahu biha min sultanin, ba inda Allah ya saukar da hujjar bautar su. In akwai inda Allah ya kawo hujjar bautar su, ku gaya mun, babu. Amma ku rinka jayayyar ne akan gumaka. Fantaziru, ku je ku ci gaba da saurare na tashin alkiyama. Inni ma'akum minal muntazirina, ni ma ina daga cikin masu saurare, ku saurari bala'in da zai zo muku. Amma har ku rinka jayayyar ne akan banna, ku rinka jayayyar ne akan bautar gumaka. Labari ya tabbata da malamin so yake kafa ma hujja, an gane, akan cewa me lalle kafirai sun ja da me, sun ja da annabawan su. Ga ɗaya daga ciki, ai ma'ana atuhajjuni, shin yanzu za ku rinka jayayya da ni? Madarsa ɗaya da tujadiluna ne, almuhajjatu jayayya. Atuhajjuni, in za ku rinka jayayya da ni fi asnamin, a cikin gumaka, sammaitumuha antum wa aba'ukum, ku ga sa musu sunaye na ɗaukaka ɗin ma, in ma na daraja ne da ɗaukaka, ku kuka ambace su da wannan sunayen. La tadurru wala tanfa'u, gumakan nan ba sa cutarwa, ba sa amfanarwa, amma ku zauna kuna bauta musu. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara faɗe a wata ayar, allazina yujadiluna, waɗanda suke musu, suke jayayya, fi ayatin lahi, a cikin ayoyin Allah, bi gairi sultanin atahum, babu wata hujja da ta zo musu. Allah ya ce kabura makatan, kai azaba, an gane ko, girmanta ya isa ai mamakinta. Girman azaba a wajen Ubangiji ya isa ai mamakinta masu irin wannan ainihin wato batu. Inda Allah, a wajen Allah girman azaba, an gane, ya isa ai mamakinta a wajen Allah. Wa inda allazina amanu, ya isa ai mamakinta a wajen mu'minai. Mu'minai suna mamaki, an gane, irin azabar da Allah zai wa masu irin wannan ainihin ɗabi'a. Kazalika yatabau Allahu, haka al'ada Allah take. Daman Allah yakan yi rufi ala qalbi mutakabbirin, akan zuciyar mai girman kai, jabbarin azalimi. Wato kenan a nan Allah ya ƙara nuna mana a cikin wannan ayoyi, wato akwai alaƙa ta ƙud da ƙud, an gane, akwai ɗabi'a, akwai alaƙa ta ƙud da ƙud. Duk mai jayayya ya kasa mai yana da girman kan tsiya, sai ka same shi azzalimi ne. Allah ana ganewa, duk mai jayayya da musu akan ɓanna, ba akan daidai ba, ba akan gaskiya ba, mun faɗi wanda ya tabbata a yi ba, in dai zaka ga yana jayayya akan ɓanna, an gane, ya ringa ƙoƙarin kare ɓanna, yana ƙoƙarin ture gaskiya, sai ka same shi mutakabbirin jabbari. Allah ya kare mu. Man allazi qala hadha al-kalam, wane ne ya faɗi wannan magana? Hakahu Allah, malam ya ce Allah ne ya hakaito mana ita. Amman, gawa Allah ya hakaito ta? Hadha qalahu mu'minu ali fir'auna, mu'minin alayen fir'auna shi ya faɗi wannan maganar. An gane, akan harshen sa Allah madaukakin sarki yake faɗi. Lamma qama, lokacin da ya miƙe, yunafihu an Musa, yana kare Annabi Musa, lokacin da ake taba Annabi Musa, an gane, ake so a yi jayayya da Annabi Musa. Shine muminin nan, mumini ne a gidan Fir'auna ya taso, amma Fir'auna bai taba sanin mumini ba ne. Da ya ga za a taba Annabi Musa, tashi ya ce haba atume allazina, an gane, ya zo yake ta karewa, ke cewa allazina yujadiluna fi ayatin lahi bi ghairi sultanin. Duk shine faɗi wannan maganganu. Qala ta'ala, Allah ya ce innal ladzina yujadiluna fi ayatin lah, kaga wanda suke jayayya a cikin ayoyin Allah, bi ghairi sultanin, ba tare da hujja a tahum da ta zo musu ba, ba hujja, an gane, musu ne kawai na ƙarya, musu ne na ainihin jayayya, ba aya ba hadisi. In fi sudurihim, Allah ya ce babu wani abu a cikin kirjinsu. In ɗin nan tana zuwa da ma'anan ma ne, Za ku karanta ta da in da ma da ainihin la da laisa da laita. An gane? Ibn Malik dai musu babi, suna zuwa ne a ma'ana guda ɗaya, duk suna zuwa ne a matsayin korewa. In tana zuwa da ma'anar ma. In fi sudurihim, ai ma fi sudurihim illa lai illa kibrun ma hum bi balighihi. Inda ake gane ta idan illa ta biyo bayanta, inda ake gane wannan in din in ce mai ma'anar ma, to illa za ta biyo bayanta. Ku kalli nan, in fi sudurihim illa ko illa kiburun ma hum bi balighihi. To duk inda kaga irin wannan in din ba in ce shar'iyya ba, in ce mai ma'anar ma. Allah kuna ganewa? Ma fi sudurihim, ma ce annafiya mala, babu wani abu a cikin kirjinsu, daidai take da laisa, daidai take da la. An gane? Illa kiburun, ba wani abu da yake zuciyarsu illa girman kai, ma hum bi balighi. An gane? Wanda malam ba za su iya kai ƙarshen sa ba, girman kai ne na ƙarshe wai. An gane? Wanda ba za su iya cimma nasara da wannan girman kan nasu ba. Me Allah yake nufi? Fa haza rabidun, wannan ashe akwai wata kullawa, an gane, akwai wata alaka mai ƙarfi, kuna ji, bayyana kibri wal jidal wal mira'i, tsakanin girman kai da jayayya da musu. Duk mai musu akan banna, duk mai jayayya akan banna, ya ka same shi mutakabbiri ne, ka same shi yana da ɗan karin girman kai, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba mu labari. Fanzur, malam ya ce kalli kai ba ya ba'athul kibru, yadda girman kai yake motso da anil jidalin jayayya bigera haƙƙin ba tare da gaskiya ba. Shi girman kan ne, kuna ji, shi yake haifar da me? Shi yake haifar. Duk mai girman kai an faɗa maka gaskiya baya ɗauka, sai ya ƙoƙarin ya ja da mutum. Kuma kai nazari har yau har gobe, duk mutumin da yake da ɗabi'ar girman kai, yayin da kake ƙoƙarin nusar da shi da gaskiya, sai ya jayayya da kai akan wannan gaskiyar. Ɗabi'a ce, Allah ya tsare mu da ita. Wal mira'i, sai kaga yayi ƙoƙarin ainihin wato kalli yadda girman kai yake motso da me, malam yake motso da jayayya bigera haƙƙin ba tare da gaskiya ba. Wal mira'i, yake motso da musu bigera haƙƙin ba tare da gaskiya ba. Wa iradati dahadul haqqi, da nufin ture gaskiya, yadda girman kai yake murdo ture gaskiya. Duk mai girman kai za a yana ƙoƙarin ya ga ya ture gaskiya. Wa taqriril badili, duk mai girman kai za ga yana ƙoƙarin tabbatar da banna kibran, dan girman kai, wa ina dan gaddama, saboda shi gaddaman ne. Allah ya tsare mu da wannan ɗabi'a mummuna. Wa qala ta'ala, ga abin da Allah ya faɗa: alam tara, shin baka ganin al ilal ladzina yujadiluna fi ayati Allah, waɗanda suke jayayya a cikin ayoyin Allah, anna yusrafuna, yadda suke ijewa daga biyayya ga Allah. Baka ganin su duk inda, ma'ana Allah yana ba mu labari, duk mai musu akan ɓanna ya ga ya ture gaskiya, za ka same shi anna yusrafuna, za ka same shi duk inda aka maka gaskiya ba zai ɗauka ba, sai ya juyar da ita, sai ya kautar da ita, sai ya ƙi biyayya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ina ganin yana za mu iya tsayawa, sai mu tashi wal jidalu ɗin nan. Har yanzu ba sai yanzu ya gama ma akan bayani kan jidali mazamumi ba ko? Ai ɗin nan muna ƙarƙashin jawabi akan me? Aljidalul mazamum, inda yake ce ma shi wannan jidali mazamumi, an gane, kafirai ne, ɗabi'a ce ta kafirai, kuma ɗabi'a ce ta me? Ta masu girman kai. Yanzu ba shine a conclusion ba, ƙarshen karatun ko? Ɗabi'a ce ta me? Ɗabi'a ce ta masu raunin imani. Amma Mahmudi ya halatta, ai mun faɗe shi a farko can, hanyoyin da ake yin sa don a tattauna, a bayyanar da gaskiya, a kawo hujjoji don a bayyanar da gaskiya, wannan Mahmudi ne. Amma shi mazamumi, wanne ne mazamumi? Jayayya akan ɓanna don a ture gaskiya. To ɗabi'a ce ta kafirai, ɗabi'a ce ta masu girman kai, an gane ko? Ɗabi'a ce ta masu raunin imani. To yanzu shi dai wannan jidalin mazamumi kuma Allah ya kaddara mana sati mai zuwa zai ƙara kasa mana shi gida biyu. Shine inda ya ce gashi nan wal jidalul mazamumu yanqasimu aidan ila qismaini. Kaga nan ne inda ya cancanta matsaya. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Mai kwan waɗannan takardun maza. To waɗannan wannan dai addu'a ce dai da muka yi din. To a cikin ikon Allah Baiwa Allah nan dai da take bibiyar mu kamar yadda nake gaya muku, to ga wani ma shi ma ya ƙara yowa. To cikin ikon Allah, baiwa Allah nan da take bibiyar mu, wanda ta ce kullum ƙarfe 6 nan da ita muke karatun nan. An gane, ta ce nesa take, ni da yanzu ba ta gaya mun garin da take mama. An gane, to jiya ta ƙare min waya, an gane, a gabanta an yi addu'an nan ta ji daɗi, kuma ta san addu'a amma ita kanta bata san ƙarin nan ba. An gane, dama yasa na ce ɗauko mana wannan ruwaya dan da ƙara yaɗa wa al'umma, tunda duk addu'a ce, an gane, a kiyaye da wannan ƙari a ringa yi. To sai take cewa ita ma da Allah a nawa nawa aka yi photocopy nan? Cikin ikon Allah ni sa nake a naira biyar biyar ne, ni kai na a naira goma goma ne, domin nan ainihin wato paper live ɗin nan nan naje a naira goma goma suka yi min, nace a yi min na 200. Da na ce ɗari, sai na ce naira biyar biyar ne. Ita ce to ga dai a yi guda 200, ita turo da 2,000, ta ce a yi guda 200 sai a rarraba. Na ce ai ɗaliban na nan ba su fi 100 ba. Ita ce to a wata makarantar sai a raba ɗarin nan ɗin, a raba misali ɗarin. Ana ganewa yadda muka yi, ta turo da 2,000. To da na je sai ce malam ai a naira goma goma ne ba, amma dai yanzu zan ma a naira 6 da wani abu. An gane da kyau ko? Sai na ce to yi min guda 150. Sai ya karɓi 1,000 daidai. An gane ko? 50 100 ya min a 700, guda 50 ɗin ya min a 300, a ɗari naira 6 da wani abu da ya haka. Ya ce malam ai a naira ka takarda ta yi tsada, a naira goma goma ake yi. Sai na ce to yi min 100 ɗin da 50. Sai ya min 150 ɗin. Ita 1,000n gata. Ita kuma abin da na yi tunani, malam, Hausawa suna cewa mai hankali da lura fa shi ka ba kaza ruwa da marka. Kun gane wannan batu na Bahaushe? Na taɓa yin wata fefa da Hausa na rubuta ta, yanzu ban san inda take ba. An gane, wata nasiha da wani wa'azi da ne amurɗe, amma amurɗe ne wa'azin. An gane, amurɗe na yi shi, na sa wa fefar mai hankali da lura shi ka ba wa kaza ruwa da marka. Ka san abin da ake nufi? Kazakka tana ɗaki ana ta tamka ruwa, amma ba za ka san tana buƙatar ruwa ba, gari kuma ana ruwa, gari ya jike, kuma tana cikin ɗaki baka bata ruwan ba, tunaninka ta fito ta ida tafiya tunda ana ta tafka ruwa, amma ashe ba ta sha ba. Kaga, amma mai hankali da luran nan da Bahaushe ya ce, sai ya gano ashe ba ta sha ba, duk da ruwan nan da ake yi, sai ya ɗauka gari ya jike. A tun da gari ya jike kowa ya yi waca-waca kenan ko? Amma in kana da hankali da lura ka san ashe ba ta sha ba, sai ka ɗebo sai ka zo ka bata. To kun gane ma'anar karatun nan nawa? Yanzu zan fasa shi. A baka gane ba, in Allah ya yarda sai yanzu zan fasa shi. Me ma'anar yanzu zan fasa shi? Bawan Allah nan Ishaqa Shu'aibu yana ɗaya daga cikin wanda yake ƙoƙarin yaɗawa a midiya ɗin nan. Darul Fikir ne, Darul Sunna ne, ga bawan Allah nan Mahmudu, ko Muhammadu yake cewa? Mahmud ko? Na ai misali ka ƙyale, ai duk zan tawo kan karatun, ai duk zan tawo. Ina fatan ana gane da kyau. Ai duk zan fasa, ba na ce ma mai hankali da lura ba shi ka bawa kaza ruwa da marka. Ai zan fasa abin, an gane, kafin kowa ya akara. Gaskiyar magana, yaron nan yana daga cikin wanda ne na ce mai yaro babban mutum ne, amma wasu na dan girmar yasa na ce yana ɗaya daga cikin wanda ya rinka yi a karan kansa, ba wanda ya taimaka masa, a karan kansa zai ɗauka ya ta yaɗawa, ya ta yaɗawa, ya ta yaɗawa. Misali a jiya ma akwai wani daga Kamaru ya bugo mun yana godiya, daga Kamaru ba ta arewa, yana godiya, ya ce wallahi wallahi malam muna karuwa da kartukan nan da kuke yi. Ya ce mu nan la ilaha illallah, ya ce wallahi ba wani malami da yake koyar da mu Kamaru ba ɓangaren arewar malam. Ya ce wallahi waɗannan karatattuka da muke bi ta nan muke karuwa. Yanzu dan Allah ba taimaka musulunci ba, dan Allah ba yaɗa addinin Allah ba. An gane, kaga dole waɗannan bayan Allah a gode musu. An gane, da mu da su, ya Ubangiji Allah ya karɓi ibadan nan tamu. Ga wancan daga me, daga Nijar kwanaki ko a ƙauyen shi ma Nijar ɗin fa, ya ce malam kullum yana bibiyar karatun nan. Kaga malam akwai lada mai yawan gaske wajen me, wajen nasharu la ilmu addini, wajen yaɗa addini, an gane, da ilimi. Waɗannan abubuwa eh lallai me yi amfani da su wajen taimakawa wajen yaɗa addinin Allah. Gashi kuwa, an gane, wallahi bayan Allah nan addu'a suke cewa yadda kuke a zaunan nan, an gane, haka suke tare da mu, haka za su zauna suna jin karatun nan ko su yi downloading. Ya ce duk downloading ɗin karatuttukan yana yi, ya ta saurarawa yana ji. Da Allah ba sakamakon waɗannan bayan Allah ba ne? To yanzu da Allah cikin makon da ya taɓa tunani ya ba yaran nan 200 kuɗin data ko naira 50 misali, ya ce da Allah ga wannan a ɗan ƙara data. Ka san dai da data ke da wahala, kuma duran da baka saba hankalinka tashi yake sabo da shauransu.
Duk ranar da ba ma nan mu ma haka malam.
Ko ka gani, ka gani, to da Allah kaga wannan sai nake ganin ni dai 1,000 nan barin bashi ita.
Malam, karɓi, karɓi malam, ka karɓa malam. Ai dan Allah aka baka, ba roƙo kai ba, ba ci kai a baka ba, ko ba haka ba ne? Tsaya dan karasa bayanin dan Allah. Ina fata an gane. Irin wannan ai ba ci ai ba ni ba, amma kai ya kamata ai. Ni ina nusatar da mu yanzu bai kamata ba, bai nazari ba. Ai addinin Allah dafawa ake, haɗuwa muke mu tattaru mu dafa ma, ba wai mutum ɗaya ba ne. An gane? Kamar irin bayan Allah nan, ita wannan bayan Allah da ta yi wannan abun duk ba dafawa ba ne, ba fafutukar alhairi ba ne mu yaɗa shi. An gane? Ta ce da Allah a yi photocopy nan a yayyada. Da wancan karin ta sai mana adabu zufafi, da bawan Allah da ya sai mana adabu zufafi, da duk waɗannan ba taimako ba ne? Mutum ɗaya zai isa ya taimaka addinin Allah. To amma kamar yadda na gaya muku, mai hankali da lura shi ka ba kaza ruwa da marka. Da Allah waɗannan bayan Allah, kamar yadda idan ka yi nazari yanzu ba gana miƙa wannan ɗin ma ban miƙa wancan ɗin ba da na ce kaga ai kamar wannan ɗin watakila ya fi, kamar na ce ma ya fi buƙata akan wannan. Wannan yana ɗan ƙarfi, yana ɗan ƙwari-ƙwari, misali na ke ma. An gane? To duk dai da abin da kake yi dan Allah, dan an taimaka ma dan Allah, ai ba laifi ba ne. Kana harkar nan dan Allah, taimaka wa junanmu da za mu yi dan mu samu cin nasarar wannan abu. Gashi yanzu a duniya ma ana saurara mu, ai burinmu ɗin addinin musulunci ya yaɗu. Ina fata an gane, sunnan annabi ta yaɗu ko ina. An gane? Wannan abin alfahari ne a wajen mu. Annabi zai murna, zai farin ciki da mu. Fatan mu, ya Allah ka tsarkake zuciyar mu, ya Allah ka karɓo wannan ibadu namu. Saboda haka wannan baiwa Allah, ga wani ma shi ma ya ƙarewa dan araba. To kaga duk gaba ɗaya Allah madaukakin sarki ya saka musu da alhairi. Shi ma akalla nan ɗin zai wajen 100, nan ɗin da sai dai kamar wannan yafi wannan, wannan 100 ne, wannan kuma wataƙila ba zai kai 100n ba. An gane? To amma alhamdulillah, kaga nan guda 100 ne, na rabar da 50 ɗin ajiya. An gane? A can makaranta ta Maɗatai na babbawa waɗansu, na rarraba. Nan na ce su masu ƙara yin photocopy, an ga rarraba, wani ya ƙara yi, aga ya ƙara rabawa. Saboda me? Ya ɗaya irin wannan addu'o'i kamar da na ga muku yana da muhimmanci. Mu kuma wajibinmu ne, haƙƙinmu ne da muka sani mu ɗauko mu yaɗa wa al'umma mun ba su sani ba. An gane? Hasatan irin yanzu rashin me? An gane? Rashin koyon irin wannan ladabubbukan. Yayin da ɗan uwanka zai yi tafiya, akwai addu'ar da ake mara. Wani sahabi ya zo ce, ya Rasulullah, zan yi tafiya, ba ni guzurin da zan tafi da shi. Annabi ya ce, zawwadaka Allahu taqwa. Kai ne wa ɗan uwanka zai tafi? He ya ce, ya Rasulullah, ya ƙara min. An gane? Ya ce, wa ghafara laka zambaka. Ya ce, ya Rasulullah, ya ƙara min. Ya ce, wa yassara laka alkhaira haisu ma kunta. Malam, addu'ar da ake yanzu zai tafi kenan. Duk mutumin da zai tafiya, in ya zo ya ce, malam, zan yi tafiya, sai ka ce, zawwadaka Allahu taqwa. Allah ya ma guzurin tsoron Allah. Jama'a, shi ana buƙatar tsoron Allah a tafiya. Baka ji a nan ba ma annabi yana roƙa, Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wat taqwa. An gane? Malam, tafiya tana da matsaloli, sai yasa ake roƙa maka Allah ya yassare ma tsoron Allah. Wa ghafara laka zambaka, Allah ya gafarta ma zunubanka. Wa yassara laka alkhaira, Allah ya hore ma alheri haisu ma kunta, a duk inda kake. Da Allah ba buƙata yi ma wannan addu'ar in za ka yi tafiya. Sannan in za ka yi tafiya, yanzu wannan ladabi ne, in za ka yi tafiya, astaudi'ullah dinaka, wanda fa zai tafiyar ake wannan addu'ar fa. Astaudi'ullah dinaka wa amanataka wa khawatim amalika. To na ba wa Allah ajiyar addininka. Allah fa, Allah ka ba ajiyarsa. Ajiyar mai ajiyar addininka. Na ba wa Allah ajiyar amanar ka, gargaje ka zama baka da amana a tafiyar nan da kai. Na ba wa Allah ajiyar ƙarshen ayyukanka. Malam, wannan duk ladabi ne fa da yake wanda zai addu'a, wanda zai tafiya fa za ka yi min wannan addu'ar. Shi kuma zai tafi din, ga addu'ar da zai muku. Sai ce, astaudi'ukumullahu allazi la tudi'u wada'i'uhu. Da Allah kuna yi? In za ka yi tafiya, kai ma kana ba wa iyalanka ajiyar Allah? Astaudi'ukumullahu, na ba wa Allah ajiyar ku, ya ku iyalin nan nawa. An gane? Allah shine wanda ake bashi ajiyar da ajiya in ka ba wa Allah ba ta tozarta. So da dama zaka ce, malam, ga makocinka ne, da Allah wani ga ajiya ta nan, ga iyali na kullum mun da su, ba zai kula ba. Wataƙila ya samu dama ma ya ci amanar ka. Sai ka ba wa Allah ajiyar da Allah baya, wanda allazi, ko baka ji ba, wanda shine la tudi'u wada'i'uhu, idan an ba da ajiya a wajensa ba ta tozarta. Da Allah wannan ladabin muna yi in dan uwanmu zai tafiya? Kai kana wa iyalanka wannan addu'ar? To duk irin waɗannan dole mu ringa zazzakulo su. Da Allah ana ganewa a irin wannan mun gama karatu, tunda ba su da yawa.
An gane, ɗaya biyu aka sanar da al'umma, gobe, jibi, wani watan sai a ƙara ɗauko irin waɗannan sai a sanar da al'umma, sai ga duk ladabin ya, sai ga alheri da albarka ya yaɗa cikin al'umma. Da Allah ana ganewa, Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarinmu. Ina ganin idan mun yi addu'a gashi sai a rarraba nan, sai a raba wannan nan haka ko wannan kuma sai a rarraba. In Allah da muna sa ran kowa zai samu. In ya ragu, akwai inda muke karatu ma in mun je akwai inda su ma ba su samu ba, sai a ba su. Ko ba haka ba ne? Eh, akwai inda yanzu wata makaranta in mun je su kuma ba su samu damar zuwa nan ba sa zuwa, aga su ma ya rarraba musu, su ma ya musu bayani. Allah madaukin sarki ya saka muku da alheri waɗanda suka yi photocopy. An gane, Allah madaukin sarki ya saka muku da alheri. Wannan baiwa Allah, Allah ya saka mata da alheri. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya gafarta mana. Allahumma ghafir lana warhamna wa hadina wa afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wa hadina wa afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wa hadina wa afina warzuqna. Akwai wani bayani da malam yayi ma. Ni da shawara ta kamar yadda muka yi a makarantar matan aure lokacin da su ma nake so in rubuce sunayensu a cikin rijista don yana da muhimmanci irin wannan. An gane cewa ne kowane mutum ya rubuto sunansa, kowace ta rubuto sunanta a takarda da adres ɗinta da lambar wayarta, sai ta miƙa muku, ku kuma ku zauna ya ku tsara. Ya fi yanzu wannan rubutun da za ku yi. Mu ga ce za ku wannan rubutun ba kowa ne zai zauna ya zauna a yi ta layi ana sai a yi rabin awa ana yi, a yi dabara, ba sai an raba wannan takardar ba. Ana ganewa, kowane mutum ko ita ɗin ku yayi a gata. An gane, kowane mutum ana so a yi rijistarsa a wannan makaranta ta nahu da za a yi. An gane, a matan aure da na tashi ina son in ainihin san adadin ɗaliban da muke koyarwa. An gane, mai rijistar su, a sa sunayensu, sai ka ɗauko takarda sai ka rubuta sunanka da sunan unguwarka, an gane, da lambar wayarka. Ana ganewa, sai ka rubuta kawai sai ka miƙa wa wannan kwamitin, su kuma suka harhaɗa sai su zauna sai su shigar a cikin rijista. Ya fi sauƙi fiye da yanzu ka ce kowa ya zauna yana sauri an tashi, ko ba haka ba ne? Ya zauna yana rubuta, malam daɗewa za a yi, ko ba yau ba ko gobe ko jibi ko ba yanzu ba, sai ka zo da shi a rubuce kawai sai ka miƙa yan kwamitin. Abin da za a yi kenan. Ni ina ganin yafi. Ko ya ko shawara. Allah madaukin sarki ya gafarta mana ya jibanci lamarin mu. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Akwai waɗanda suka ban kuɗin littafi